A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi alullah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yau kuma muna ɗauke ne da buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga hukumar makarantar ATBU. Kamar yadda kuka gani, sakamakon kun ba da fili ga 'yan Tijjaniya don su gina masallaci, hakan ta sa babban limami na wannan masallaci ya yi murabus. Wadda a zaman da ya gabata, lokacin da muka yi buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa gare shi, mun tabbatar masa da cewa ya yi ta amfani da wannan masallacin wurin ƙuntata ma waɗanda suka saɓa da shi a aƙida. Mu dai a wannan masallacin ne, kamar yadda muka danna shi, ya fito yana cewa da ya zamo ɗan Shi'a mai zagin sahabbai, gara ya mai da Allah uku ya zamo Kirista. To wannan ƙuntatawa ne, suka ne gare mu. To ba mu ba, duka ɓangarorin musulmin da yake ba ɓangarensa ba, yakan soke su akan wannan mimbari, wadda su ma suna da hakki a masallacin. Ɗazu nake ganin ɗaya daga cikin tsofaffin ɗalibai wadda ɗan Shi'a ne, gun da yake rubutu a Facebook yana nuna irin cin mutuncinsa da uzura masa da aka yi lokacin yana makarantar. Wani mai suna Kabiru Hamza. To kuma ire-iren waɗannan suna da yawa. To bisa la'akari da wannan abu ne nake tura wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga hukumar makarantar ATBU. Shawarar da muke ba da wannan hukuma wadda take ƙoƙari ta ga ta yi adalci tsakanin waɗanda suke karatu a wannan makaranta. To lallai shawarar da za mu ba ku a nan shine, idan an samu limami ɗan Izala, to sai a samu wasu limaman ma waɗanda su kuma daga sauran firƙoƙin suke. A samu limami na farko ɗan Izala, limami na biyu ɗan ɗariƙar Tijjaniya, na uku ɗan Ƙadiriya, na huɗu ɗan Shi'a, na biyar ɗan Ƙur'aniyun. Idan hakan ya yiwu, ina kyautata tsammanin ba buƙatar sai an yi ta buɗe-buɗen masallatai. In kuma kuna da damar da za ku ba da fili ga kowa, to sai mu ce falillahil hamd. Duk da dai mu ɓangarenmu na Shi'a, abun da muke da buƙata shine muna da addu'o'i da mukan yi ranar Talata, muna yin du'a'u tawassul. Ranar Alhamis muna yin du'a'u kwamel. Sannan lokaci bayan lokaci mukan shirya tarurruka na maulidojin Annabi da kuma 'ya'yansa. Waɗannan su ne kawai mu bukatunmu da masallaci ko kuma wurin taro. Amma in ba haka ba, sallah muna iya bin kowa sallah. So yana da kyau wannan hukuma ta wannan makaranta ta yi ƙoƙari wurin daidaita tsakanin ɗalibanta. Kada ta nuna wasu 'yan mowa ne, wasu kuma 'yan bora. Wannan shi ke haifar da matsaloli masu yawa. Walil kalami tatimma, mu haɗu a kashi na gaba don ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.